A ƙoƙarinsa na inganta harkokin ilimi a kowane mataki a jihar Jigawa, kasancewarsa gishirin zaman duniya, gwamna Malam Umar Namadi Nagar na kowa ya ɓullo da shirye-shiryen da su ƙarfafa wa ɗaliban jihar nan gwiwa ƙarƙashin ofishin babban mataimaki na musamman ga gwamna kan harkokin ɗalibai, Ambasada Muhammad Salisu Sika. A don haka ne ma ofishin ke sanar da ɗaukacin ɗalibai masu shirin rubuta jarabawar shiga jami'o'i da manyan makarantu ta ƙasa JAMB cewa za a gudanar da jarabawar gwaji a dukkanin mazaɓun 'yan majalisun dokokin jihar Jigawa guda 30. Duk ɗalibin da ya samu kashi 50 cikin 100 na jarabawar gwajin za a bashi lambobin yin rijistar JAMB kyauta tare da bashi horon dabarun samun nasarar jarabawar na tsawon watanni 2. Ga ɗalibin da mahaifinsa ya biya masa jarabawar JAMB, shi ma ba a bar shi a baya ba, domin ofishin babban mataimaki na musamman ga gwamna kan harkokin ɗalibai ya ba shi damar halartar ba da horon a mazaɓin 'yan majalisun dokokin jiha. Za a gudanar da wannan jarabawar gwajin ne a ranar Lahadi 14 ga wannan watan da muke ciki na sabuwar shekara ta 2024. Wannan sanarwa ce daga babban mataimaki na musamman ga gwamnan jihar Jigawa kan harkokin ɗalibai, Ambasada Muhammad Salisu Sika Farin Jakada.